So kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci.
Masu kallon Afirka TV 3 ko ina faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirin fatawa. Shirin da ke tattaro tambayoyin da kuke turowa ta kafafe daban-daban domin miƙa su ga malamanmu, wato su yi muku ƙarin haske akan matsalolin da suke shige muku duhu. Sawan wannan matsaloli sun yi alaƙa da ɓangare na ibada ko zamantakewa ko kuma mu'amala da dai sauran babubbuka da ake iya tambaya a kai. Shirin fatawa ne ya karɓi bakuncin Ashek Dr. Khidir Bashir Abdulhamid, babban limamin masallacin Uhud da ke Naibawa a tarayyar Najeriya. Dakta, muna maka lale maraba a cikin wannan fili.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau masu kallo, insha Allah.
Dagaci mai kallo ya ce ba ambatan mai kallo.
Me ka so kuma yan anguwa sun fi mu gaskiya, kawai mun dai ɗauki ita Na'ibawa mun ɗauke ta uwa sai muke haɗewa, amma mai kalwa gabas ko?
Yawa kalwa Na'ibawa kenan.
Eh, kalwa Na'ibawa da masha Allah. To malam, muna maka lale maraba da zuwa. Yawa masu kallo, za mu fara da rubutan tambayoyin da kuka turo, daga bisani sai mu buɗe muku layin waya. Malam mai tambayar farko ke cewa, assalamu alaikum warahmatullah, sunana Adam daga garin Kaduna. Malam, tambaya ta ita ce, menene fa'idar yin motsi da ake yi da 'yan yatsu a zaman tahiya? Na gode, Allah ya ƙara wa malam lafiya, amin.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. To akwai motsi da ɗan yatsa, akwai kuma miƙar da ɗan yatsa. To shi miƙar da ɗan yatsa nuni ne zuwa kaɗaita Allah tabaraka wa ta'ala da miƙar da al'amarinka zuwa gare shi lokacin da kai haka ɗin nan da ɗan yatsanka. Musamman wannan ɗan yatsa da ake ce masa sabbaha, mai yawan tasbihi kenan. To kana daɗa kaɗaita Allah tabaraka wa ta'ala. To idan an je kuma gurin motsawa, wanda magana mafi inganci za a motsa shi ne lokacin da aka shiga addu'o'i. Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal, da kuma addu'o'i da mutum zai nasa kamar yadda nassi ya zo, summa tad'u bima shi'ta, sannan kai addu'a da abin da ka so. To du'a sannan ake so a dinga motsa hannu. To dangane da motsa wannan, su kamar yadda malaman malikiya suka ce wai kamar wata guduma ce da kake bugun shaiɗan, kake bugun shaiɗan da ita. Ka kaɗaita Allah, shaiɗan kuma kana kore shi da wannan kaɗai, da wannan motsa hannun da kake. Sannan a ƙarshe dai duka ibada ce. Inda shari'a ta zo ta ce a yi wa'innan abubuwa, to mutum yana yin kuma wata ibada ne da aka umarce shi da yin ta. Insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ke cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah, ina wa malam fatan alkhairi da fatan kun wani lafiya. Malam, mai hukuncin matar da aka ɗaura ma aure, mijin yana wani gari, bai samu ganin ta ba har ya rasu, za ta mai takaba ko kuwa me za ta yi?
To cewa yana wani gari bai samu ganin ta ba, wannan abu ne da yake kafin aure. Shi kafin aure ana son miji ya ga mata, mata ta ga miji. Idan da ne sai mu ce gaba da gaba. To yanzu kuma zamani ya zo, wataƙila hotuna aka yi masa, wataƙila a'a bidiyo aka yi aka kai masa ya gamsu da ita. To duk wannan dai ya wuce tunda an riga har an ɗaura aure. To tunda an ɗaura aure ta zama matarsa. To ɗaura auren da aka yi, an biya sadaki ko ba a biya ba? In ba a biya ba, an ambaci sadaki nawa ne a lokacin ɗaurin auren, ko kuwa an ɗaura an ce da eh za a biya sadaki? To abu na farko shine idan ba a biya sadaki ba, in an ambata to yanzu a bata abin da aka ambata.
Duk da cewa ba su tare ba, kaga za ta ci rabin wannan sadaki. In kuma an ambata, to sai a ba ta rabin wannan sadaki nata saboda ba su tare ba. Abu na biyu shine za ta yi masa idda ta mutuwa. Idan da kawai rabuwa suka yi, to ba wata idda a kanta. Kamar yadda aya Alƙur'ani ta yi nuni. To amma tun da yanzu rasuwa yayi, to za ta yi masa idda ta mutuwa kamar a ce sun tare ne. Wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. To sai su ta masa idda ta takaba. Shine wata 4 da kwana 10. Sa'annan kuma ta gaje shi, shine abu na uku. Za ta gaje shi domin matarsa ce. Rashin tarewa wannan a tsakaninsu ne. Ko dai shi ne bai zo ba, ko ita ce bata je ba. Ko wani dalili ya hana dai su haɗu. Amma tun da an ɗaura aure da sharaɗansa da komai, ta zama matarsa. To waɗannan abubuwa guda uku su za su tabbata. Ta ci sadaki, rabin sadaki, a biya ta ci gado, sannan ta yi masa idda ta mutuwa.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi. To bari mu ce waya ta gaba. Wannan mai tambaya ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ga tambaya kamar haka. Ni ke nake da jinin nifasi. To na haihu yanzu ya kai kamar kwana 10. Sai ya koma wani launi daban mai kuma yauƙi, kamar irin wanda yake zuba kafin, to ban sani ba ko tana nufin kafin haihuwa. To da Allah malam, menene matsayin wannan ruwa da yake zuba?
To, har yanzu dai kina cikin kwanakin biki, domin kwanakin biki za su kai har kwana 40.
Na'am.
To wannan ruwa da yake zuwa shi ba za a ce jini ne na biki ba.
Na'am.
Sai dai ruwa ne tun da ya zo kamar wani wanki ne na mahaifa.
Na'am.
To don haka idan har kin samu ɗan tsaiko tsakanin wannan kwanakin, kin yi wanka har za ki sallah kafin jini ya dawo, sai kuma kika ga wannan ruwa, to wannan ruwa zai zama ba shi da tsarki.
Na'am.
In kina da alwala sai kin sake alwala lokacin da kika ga wannan ruwa.
Na'am.
Ba za a yi sallah da shi ba. Sai kin wanke, kin yi tsarki, sannan sai ki sallah da sannan sai ki sallah. Idan kuwa dama kina cikin jinin ne wannan ruwa ya zo, to kaga wannan dama baki da tsarki.
Na'am.
Haka kawai wani abu ne ya keto ruwan, ya keto jinin haihuwa ya zubo miki. Kuma ba alama ne na cewa jininki ya ƙare ba.
Na'am.
Saboda shi baya daga cikin alamu na ƙarewar jinin biki. Alamar ƙarewa shine jufuf, bushewar kasanki ko kuma alƙassal baida, wani ruwa da yake zuwa mai ruwan makuba makuba. To wannan shine yake nuna alamar yankewar jinin haila.
Na'am.
To musamman kuma kwanakin ki ma kin ce ba su wuce 10 ba, to wannan baya nuna jinin ki ya ɗauke.
Na'am.
Don haka idan kina cikin jini to kawai ba wani abu, ki ci gaba da zaman ki haka. Idan kuwa har kin samu tsarki ne, tsaiko wanda kika samu tsarki sai kuma izo, to wanda ya ɓata miki alwala, sai ki wanke ki alwala ki ci gaba da ibada.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi. To yan uwa masu kallo, lokaci yayi insha Allah da zamu buɗe muku layin waya domin shigowa ku yi tambayoyinku. Za ku ga lambobin wayan mu a gaban akwatin talabijin kamar yadda aka saba. Haka zalika kuma kuna da damar kiran mu ta manhajar WhatsApp domin ku yi tambayoyinku, musamman masu son shigowa daga ƙasashen waje. Kafin tambaya ta shigo, bari mu ƙara rage ɗaya daga cikin rubutun tambayoyi. Wannan ina jin ta biyo mu bashi tun jiya da aka yi magana akan mai tattalin sabulu, ta rubuto ba mu samu amsa mata ba. Take cewa assalamu alaikum warahmatullahi, Allah saka malam da alkhairi. Malam, ni ce idan ina bin mijina kuɗi sai a dinga ƙara masa kuɗin, amma ina yin wasu buƙatu ne da baya mana ni da 'ya'yana. Tambayar ta fito. Ana mai zamiya kenan ko?
Ta zamiya ke.
Na'am.
To shi komai dai ana son bayani.
Na'am.
Kuma ya zama dalla dalla. Saboda Kada zato kuma ya zo ya shiga ciki.
Na'am.
Idan kina ƙara, wataƙila sabulu ne ana sayarwa 500, kin ce 700. Idan ya fita waje, wataƙila wani dalili ya sa kuma ya taya ya ji cewa 500 ne, to kin ga tuhuma sai ta shigo ciki.
Gaskiya ne.
To gwara ki gaya masa abin da ake sayarwa.
Na'am.
In ya so ka ce to kuma gaskiya ka rage kuɗin nan da na biyo ka. Ko da da kaɗan da kaɗan ne ka dinga biya, ni ma ina da buƙatu da nake so na yi.
Na'am.
Sa'annan na biyu, a shar'ance ba a son a haɗa ciniki da bashi.
Na'am.
Yanzu ciniki ne baki ki kuma kike so ki haɗa da bashi. To ba a haɗa ciniki kuma da bashi. Kamar mutum kana bin sa kuɗi, sai ka ce to siyar mun da abu kaza, in ya so ka ɗauka a cikin kuɗina da nake bin ka. To ka ga ba a son wannan. A'a, yanzu ka biya shi. In ka biya shi sai ce to kuma bani kuɗina. An gama ciniki kuma yanzu maganar bashi ta taso. To haka ake son kowanne ya zama zaman kansa yake yi. Yanzu ke kin cakuɗa ciniki da biyan bashi, to shi ba a so a shari'a.
Gaskiya ne. Na'am.
Sa'annan na biyu, kamar yadda na faɗa, zai iya haifar da kuma zato cewa ake ƙara kuɗi kike yi da shauransu.
Na'am.
To sai kuma tuhume-tuhume su biyo bayan shauran abubuwa ma wanda zai zama ba daɗi kuma.
Na'am. Allah saka da alheri. Wannan ita tana da alaƙa da fatawa ne da tambaya. Ina jin kafin mu fara samun waya, za ku iya kiran mu a lambar mu mai 09028888835. Haka zalika ga wanda za su kira lambar ta ƙasar waje ko kuma ta WhatsApp, za su saka mata 00234900908888835. Sai mun ji daga gare ku. Malam, shi mai neman shawara da fatawa haɗe na magana akan cewa iyalin shi tana zuwa wata makarantar matan aure. Amma idan aka kira sallar la'asar ba a tashi a yi sallah, sai a ce ƙarfe 5 ne agogon tashi. Don haka idan ƙarfe 5 ta yi sai a ce kowa ta je gida ta yi sallah. Shi ne yake tambaya yaya hukuncin wannan jinkirta sallar da suke yi. Sai ce abu na biyu kuma, asali akwai ginin makaranta ta yara da suke yin karatu kafin matan nasu su zo. Matan suna karatu ne daga ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 5. Sai ke cewa to malam, idan mace ta yi latti ya kai na minti 2, ana iya sa ta wanke bayan gidan yara, ko kuma a yi mata bulala. Sai ke cewa to malam, me hukuncin yawa mata aure bulala a wajen karatu?
Oh.
To sai nake ganin wannan akwai shawarwari har da su makarantar, musamman an daɗe malam a harkan karantarwa da dabarun da za a ce an ba su na nasiha da jan hankali insha Allah.
To dangane da sallah, ya zo ya tabbata hadisin Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce afdalul a'mali as-salatu fi awwali waqtiha. Mafificin ayyuka sallah a farkon lokacinta. Wannan yana da cikin ayyuka mafi soyuwa, ko kuma ahabbul a'mali ila Allah as-salatu fi awwali waqtiha. Mafi soyuwar ayyuka zuwa ga Allah sallah a farkon lokaci. To don haka yin sallah a farkon lokaci yana da muhimmanci. Cewa su kai ƙarfe 5, ba shakka 5 ana cikin lokacin sallah, amma kuma ba farkon lokaci ba wanda shi ne lokaci mafifici.
Na'am.
To kuma makaranta guri ne na tarbiyya da ake so a tarbiyyantar da ya sawa'un ɗalibai yara ne ko manya ne, na su kula da abubuwan da shari'a ta fifita ta fi so.
Na'am.
Wanda daga ciki shine uwar ibada sallah. A nuna musu muhimmancinta kuma su yi ta ma a sannan yana da wata fa'ida.
Na'am. Na'am.
Wasu in sun tafi gidan ba lallai su je su yi ta a ma lokacin da suka je gida ba.
Ƙwarai. Amma mata sosai.
Sa iya shagala da wasu abubuwa. Wasu ko su tsaya siye-siye ma a kasuwa ko wani abu makamancin wannan, ko daga zuwa sun tarar da baƙi kuma a shagala da wani abu, ko daga zuwa maganar abubuwa dai da za su iya faruwa wanda za su shagalar da su. To ka ga makaranta kamar bata taimaka musu su yi sallah a cikin lokaci ba.
Gaskiya ne.
To, sa'an nan idan suka yi a makaranta za a samu damar da za a gyara musu wasu kurakurai na sallolinsu. Wata za ta iya samun wata matsala ta yi tambaya a kai, wata kuma za ta iya ga wata ta yi wani kuskure a sallah ɗin ta nemi fatawa a kai don a gyara.
Ƙwarai, ƙwarai.
To duk wannan yana daga fa'idar a ware musu, to ga ladan jam'i, a ware musu wani lokaci a cikin lokacin sallah Ya zama ma ɓangare ne na tarbiyya.
Ga ladan jam'i. Na'am. In aka musu liman. Allahu.
Shi kansa su haɗu ɗin su yi sallar a nan lokacin ya zama wani ɓangare ne na tarbiyya.
Na'am.
Gwara ma in kwata za a ƙara musu a sama, a ƙara musu kamar kwata a sama, in ya so ta zama kwata ita aka ware don yin sallah a cikin makaranta.
Makaranta. Na'am.
Saboda abubuwan da za ta haifar yin sallah a cikin makaranta ɗin.
Mm.
Na tarbiyya, na yin sallah a lokaci, na yin sallah a jam'i da makamantansu, na gyara kurakurai ma ga wasu mata.
Na'am. Mm.
Illa masu uzuri wanda an san mata ba a raba su da uzuri.
Mm.
Wannan sai a ce wanda an san ta san tsakaninta da Allah tana da uzuri, to ta kama hanya a ta tafi.
Mm. Sai koma gefe na ta wuce gida. Na'am. To malam, gaba ta biyu malam, akwai Muhammad Misbahu, ina je yana jiran mu akan layi ta kiran WhatsApp.
Dangane da horo da
Muhammad Ali, in muka amsa shi sai mu dawo mu karasa ɗaya gabar. Salamu alaikum wa rahmatullah. Salamu alaikum. To ina jin mai kiran mu a WhatsApp kiran nashi ya katse. Malam sai mu dawo gabas ta biyu ta batun horo ko kuma na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Yawwa, akramakallahu, fatan kuna cikin ƙoshin lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Akramakallahu, tambaya ta nan shine
Na'am, mecece tambaya?
game da kasuwanci na online.
Kasuwanci online.
Yawwa, to kamar yawwa, ina cikin group haka na kasuwa na Kantin Kwari. Idan an buɗe kaya za a ɗora mana a cikin group, mu kuma za mu ɗora a status ɗinmu. Mutum ya gani a status sai ya ce yawa wani suna sai mu gaya mai farashi, za mu ɗora mu ribar mu a kai saboda akwai transport da za a yi masa. Amma matsalar shi ne ba ma ba mutum kaya sai ya turo kuɗin, sannan kuma mu tura a turo masa kaya.
Mm.
A ko tambayar ta fito ba?
Tambayar ta fito in na fahimta, misali idan aka buɗe kaya akan ba ku hotunan kayan sai ku ɗora a status.
Na'am.
Wanda yake son sayan kaya a wajen ku in ya gani sai ku yi magana da shi ya turo muku kuɗi.
Na'am.
Idan ya turo muku kuɗi ko kuma sai ku sayi kayan.
Eh,
Bayan ya ɗora muku da riba da komai, ko kuma sai ku sayi kayan.
yawwa, yawwa, eh,
Idan an turo muku kayan sai ku tura mishi.
yawwa, haka yake.
Haka tambayar take? To insha
Eh, to hukuncin haka muke tambayar malam.
shigen jiya,
Na'am?
Assalamu alaikum.
shigen jiya.
Eh to yayi insha Allah jiya akwai irin tambayoyin har biyu.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am. Assalamu alaikum. To ina jin wannan ya gama tambaye shi. To ina ganin tunda ya dan daɗe muka biyo muka amsa shi, bari mu ƙarasa waccan gaba sai mu sake buɗe layin. Malam dangane da abin da ya samu ya shafi horo.
To horo ba shakka
A mana haƙuri idan muka gama wannan tambaya insha Allah sai mu amsa.
a wajen ilimi ba shakka an ba da dama a yi horo.
Na'am. Mm.
Saboda shi ɗalibi a kowane hali yake ciki, to sai ka same shi da ƴan wasu abubuwa na saɓa ƙa'ida ko latti ko ƙin aiki da shauransu.
Mm. Na'am.
Amma kowane abu, kowane mutum da irin horon da ya dace a yi masa.
Mm.
Akwai horo na yara, akwai horo na makaranta.
Mm. Mm.
Yanzu kamar mace wacce take matar aure, kaga bai dace a ce wai za a yi mata bulala ba ko a ce kaza.
Mhm. Mm.
Misali wankin banɗaki, da yawa wanda matsayinsu bai dace a ce wai a ce su je su wanke banɗaki ba.
Ai malam wata ma tana da ya aiki natan ma kanta wanke mata aiki nan.
Wasu ba ma na makaranta ba, hatta nasu ba wankewa suke ba.
Mhm. Ƙwarai.
Ita kanta wanke mata ake.
Mm.
To don haka akwai hanyoyi da dama da za a yi. Akwai 'yan shara misali baranda a ce ta ɗan share nan wataƙila ka ga wata ko a gidanta ko tsintsiya ba ta riƙewa.
Mm.
To ka ga in ka ce ga 'yan baranda ta share, kaga za ta ji zafi dai.
Mm.
Amma saboda son karatu da take kuma za ta yi wannan, wanda za ta tsoraci gobe a ce ta zo ta ɗan share wata 'yan baranda ko wani abu.
Mm. Mm. Na'am.
Haka akwai irin tsayawa na mintuna a ƙofar aji ko a wani guri dai da yake keɓantacce a ce ba za su shiga ba sai bayan minti kaza.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm.
To ka ga shi ma wani ɓangare ne na horo.
Na'am.
Akwai tara wanda wata a ce mata sai ta kawo kaza.
Mm.
To ta kawo ɗin nan ma a idon 'yan ƙawayenta saboda latti ne, shi ma abu ne da za ta ji zafi.
Na'am. Mm.
To duk irin wannan yana daga ciki. Wani ma sai a ba ta horo da aiki na makaranta.
Na'am.
A ce sai ta je ta rubuto aya, aya 50 misali.
Ta cika falle da ruwa. Na'am. Mm. Mm.
To ka ga ta je ta zauna ɗin nan tai tayi, tai tayi, tai tayi tare da cewa ƙaruwa za ta yi.
Mm.
To amma sai ta ji zafin wannan Da takura da ya hana ta duk sakat.
Takura.
To duk irin wannan hanyoyi ne da za a bi madadin a ce a yi duka ga wacce take babba, kuma zai iya kawo garin duka za a wasu abubuwa za su shigo, ko tana zame-zame, ko tana ɓaɓɓoye hannu, ko tana kauce-kauce. To kaga duk abu ne kuma da bai dace ba a ce yana faruwa ga mata ta aure wacce take babba.
Na'am, Allah ya saka da alkhairi. To muna da waya ɗazu da ta shigo, muna yawan ba masu waya haƙuri akan abin da ya shafi a katse amsa. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Ake daga jamhuriyar Nijar. Na'am, bismillah.
Ina yinin ku?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Mun lafiya.
A lahiya lumi, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Sannu sannun mu dai.
Ina muku fatan alheri.
To muna amsawa. Akwai tambaya?
Eh, tambaya na shi ne muna taya makarantar Islamiyya na mata.
Mm.
To,
Eh, ta waya kike?
to sai wajen sallar la'asar ne muke tafiya. Muna taya mu yi karatu daidai karatu sai a tada sallar la'asar.
Mm. Ok, na'am. Idan kuka tafi aka yi karatu, aka ɗan taɓa karatu na mintuna, sai kuma a tada la'asar. Na'am.
Eh, sai a tada sallar la'asar. In aka tada sallar la'asar sai malamin ita take ba mu sallah.
Ita malama macen?
Eh, ita macen. Sai mu yi sahu mu jeru tare da ita cikin sahu guda.
Mm. Mm. Mm.
Duk abin da ta yi, in ta yi sujada muke, in ta yi kabara mu ma sai mu bi ta mu yi kabara.
Mm. Na'am, to yanzu a tambaya a nan madam shine batun hukuncin ita limancin na malama kike tambaya akai.
Eh, yawwa, batun hukuncin ita malama, tunda yake wata rana ma sai in riƙa tahiya gida, in na ga lokacin ya in ce mata na tafi gida in dawo saboda in samu in yi sallah a gida, tunda na ji an ce mace bata ba da sallah.
Kin hina tsuwa. Kin hina tsuwa da ƙara ki ki ta ke kaɗai.
Ina hin natsuwa.
To insha Allah za ki ji hukuncin abin a karance wajen malam insha Allah.
Eh. Allah ya saka.
Amin, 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 amin. Masha Allah, ana tambayoyi masu matuƙar mahimmanci a ce mutum yana tambaya kan abin da ya shafi ibada ko kasuwar shi da yake yi yanzu.
Eh sosai. Eh ƙwarai ƙwarai da gaske.
Ƙwarai, to mun gode insha Allah. To ina ga in babu wata waya bari mu fara ba da amsa da tambayar mai kira na farko da muka samu, wanda yake cewa suna kasuwanci ne online. Yake cewa yanda suke yi, idan an buɗe kaya za a tura musu hoton kayan, su kuma za su saka a status ɗinsu, masu abokanan ciniki su gani sai a yi ciniki. An faɗa musu asalin kuɗin kaya, su kuma za su ɗora ribar su. Idan suka ɗora ribar su sannan suka gama ciniki da shi mai sayan kaya, sai su nemi ya biya kuɗi. In ya biya kuɗi su kuma sai su sayo wannan kayan sai su tura ma shi wanda ya saya.
Abu biyu ne a nan. Tun da shi wanda zai siya ya ga irin kayan da siffarsu, wataƙila in mai adadi ne ya sani, in mai kala ne dai ya sani.
Mm.
To wannan siyan kaya a bisa sifa, to wannan babu laifi.
Mm. Mm. Na'am.
Ya yi kama da bai'us salam.
Mm.
Ba ka ga kayan ba amma ka ga siffarsu ko ka san siffarsu.
Mm. Mm.
Za ka siffaita wa mai wanda zai sai ma kaya, ce iri kaza da iri kaza da iri kaza da iri kaza nake so.
Mai saya. Mm.
Ga kuɗi ka tafi ka siyo mun. Ka ga ba ka ga kaya ba, ba a baka kaya ba kuma amma ka biya kuɗi.
Mm.
To wannan rangwame ne shari'a ta yi. Asali abin da ake so ga kaya ga kuɗi shine asali.
Mhm. Na'am.
To amma bukatuwa wani sa'in ta ɗan adam za ta sa cewa wani kayan ba zai iya samun su nan take ba, sai dai ya ba da sallahunsu ko ya ba da oda sannan a samo masa da kayan.
Mm. Na'am.
To shari'a sai ta yi rangwame, ba ka karɓi kaya ba amma ka biya kuɗi.
Mm.
To wannan sauƙi ne shari'a ta zo da shi.
Mm. Na'am.
Bai'us salam rukhsa ne.
Mm.
Na biyu dangane da su, su kuma sun zama kamar dillalai ne.
Mhm.
Sun zama dillalai ne.
Na'am.
Suna dillanci ne na wannan kayan.
Mm.
In an ba su, su kuma su siyar.
Su sayar. Na'am.
Tunda kaya ya zama asali kenan ba nasu ba ne.
Mm.
To kaga sun zama dillalai. Dillanci babu laifi a bisa yarjejeniyar mai kaya. Zan baka kaya ka siyar mun ko ka siyar mun akan kaza ko.
Mm.
Ko kuma ga shi nan ni na baka, in kai kuma ka je ka ɗora naka inda ka ga ya dace ka siyar. To wannan babu laifi shi ma ta fuskar dillanci.
Na'am.
Ya zama mutum ana baka kaya ka siyar don ka ɗora wani abu naka ka samu. To wannan ba laifi ba ne saboda ka yi wahala kai ma ta karɓa da kaiwa, da musamman yanzu kuma irin kamar akwai batun waya, akwai batun data da za ka siya online ɗin da shauransu, da buge-buge da za ka yi na waya wataƙila da takardu. To duk wannan wahalhalun sun sa ka yi wani aiki da ka cancanta a biya ka.
Na'am.
To duk abin da ya cancanta ka zama wani aiki kai domin ka samu wani abu a kansa, to babu laifi da wannan abun da ka samu in dai ba ya saɓawa ainihin shari'a ba. Da haka siyarwa an siyar a bisa sifa, shi kuma da yake karɓo kaya ya zama dillali ne na wannan masu kaya. Don haka ta fuskarsa babu laifi.
Na'am.
Illa idan sun ƙayyade masa wani abu da sun ce kayan mu kai ya wuce kaza. In ya so ga commission da ake cewa za mu baka a dukkan kaya, to shi kada ya wuce kuma wannan ƙa'ida ɗin.
Kaya, na'am. Na'am, na gane.
Insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi. Sai yawwa da take tambaya daga jamhuriyar Nijar. Tana magana ne akan hukuncin limancin mace amma ga mata 'yan uwanta zalla.
To asali akan wannan hadisin Ummu Waraka.
Na'am.
Wata mata da ake ce mata Ummu Waraka ta gayyaci Annabi sallallahu alaihi wasallam gidanta. Irin mata suka gayyaci Annabi gidansa su ce muna so ya Rasulullahi ka zo gidanmu mun ɗan yi ma rama da ɗan zogale 'yan dattijawa haka. To manzo Allah sai ya je gidansu. To ya je gidan Ummu Waraka ta gayyace shi. Bayan nan sai ce ki nuna min wani guri da zan muku sallah sai ku riƙe shi masallaci.
Na'am.
To shi ne ta nuna masa wani guri sai manzo Allah ya yi sallah a wannan gurin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya ce to gashi nan ki dinga limantar mutanen gidanki.
Na'am.
Ki dinga yi wa mutanen gidanki limanci.
Na'am.
To amma mutanen gidanta mata su za su yi, duk da cewa ruwayar ta nuna cewa akwai mai mata kiran sallah namiji. To amma dai tana yi wa mutanen gidanta limanci da wannan dama da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bata.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To da haka a nan an samu tushe na cewa ashe mace za ta iya limanci ga 'yan uwanta mata. To sai kuma a bayan tafiya Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa rahama an samu Sayyidina Aisha sun yi limanci ga 'yan uwa mata, su Ummu Salama, su Hafsa, su yi wa mata 'yan uwansu limanci. Kuma kamar inda ta faɗa, limancin mace ba wucewa gaba take a sa mata shimfiɗa ba kamar liman, tana tsayawa ne a tsakiyar sau. To sai su yi sallah da sallata kamar inda dai ita 'yar uwa ta sifaita.
Ta kwatanta. Na'am.
Da haka abin da waccan malama tasu ta yi daidai ne, ba wani abu a kansa insha Allah.
Alhamdulillah. To alhamdulillah. Allah ya saka da alheri. To ina ganin bari mu sake duba rubutattun tambayoyi kafin mu sake samun kira na waya, kamar yadda ɗazu muka nuna muku lambar da za ku kira a gaban akwatin talabijin ɗinku. Wannan cewa yake, assalamu alaikum wa rahmatullah, ina yi wa malam fatan alkhairi tare da addu'ar Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana, amin. Mun gode da addu'a da fatan alkhairi. Wannan ko cewa yake assalamu alaikum wa rahmatullah, ina yi wa malaman Afirka TV 3 addu'a gaba ɗayansu, cewa Allah ya musu ɗaukaka. Malam tambaya ta shine, na aihu sai na gama 40 amma kuma har yanzu jinin biƙin bai tsaya ba. Shin malam tunda na yi 40 zan ci gaba da sallah ko kuma sai na jira ya tsaya? Idan na yi sallah yanzu menene hukuncin sallata?
To kafin mu je ga wannan ƙari akan wancan, irin abubuwan da suke faruwa a cikin watan Ramadan, mata su dinga fita tsakiyar dare daga wannan unguwa zuwa wannan unguwa.
Na'am.
A lokacin da ake acaɓa ma za a ga a lokacin wasu akan baburan haya za su tafi. Yanzu kuma lokacin a daidaita ɗin nan ko nafe kamar yadda wasu suke faɗa ko goyin akan abun haya za su tafi, ba su da abun hawa.
Na'am. Ko agwagwa da buje in ji Sakkwatawa, ko malwa in ji Hausawan da suke zaman yamma, duk dai a daidaita sahun ne.
To, to, to duk irin wannan da mata su dinga wannan yawa-yawan cikin tsakiyar dare, ga al'amari na rashin tsaro, ga haɗari na fuskantar wasu mazaje da suke da Wato ainihin kwaɗayi a cikin zuciyarsu.
Na'am. Na'am. Na'am.
To gwara su dinga haɗuwa a gidaje manya-manya ko guri dai wanda yake isasshe.
Na'am.
Yara da muke da su mahaddata mata su dinga yi musu tarawihin, su dinga yi musu ainihin ƙiyamun laili ɗinsu. Maimakon fita zuwa gurare masu nisa. Amma in akwai masallaci a kusa wanda yake amintacce, to wannan abu ne mai kyau. Su fita, mazajensu sun musu izini. Kamar yadda Manzon Allah ya ce idan sun tambaye ku masallaci kar ku hana su.
Na'am.
To wannan babu laifi su fita su je su inda za a yi sallah jam'i tare da maza suna baya su suna gaba. Amma akwai a ce wai sai an fita an tafi wani guri cikin tsakiyar dare.
Wata unguwa mai nisa.
To gaskiya gwara maza, gwara a samu yara da muke da su suna yi musu tarawihi da ƙiyamun lailin su a wani guri na musamman da suka tanada don yin haka.
Na'am.
Ya fi fitar su wannan ta cikin daren. Da irin fitintunun da suke faruwa. Musamman 'yan mata da yawa da sun je hira suke zuwa da buge-bugen waya da samari su tare su a wata kwana a zauna a ta hira.
Ƙwarai.
To duk wannan gwara irin wannan da a ce suna yin wancan.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi.
Sai wannan tambaya batun ta yi 40 kuma jini bai tsaya ba.
Na'am. Bai tsaya ba.
To sai a duba a gani, ta dubi yanayin jinin. Shin jinin irin jinin nifasi ne da ta taho da shi ko kuwa kamanninsa ya canja?
Na'am.
Idan irin jinin nifasi ne to sai mu tafi akan mazhaban Malikiya da suke cewa jinin nifasi zai iya kaiwa kwana 60 kamar yadda su suka tafi a kai.
Na'am.
Cewa kenan da mu sun duba al'adar waɗansu ne. Asali zamanin Annabi kwana 40 ne jinin nifasi.
Na'am.
To haka aka gina shi saboda shi ne al'ada mafi yawan mata. To amma za mu ga daga baya mutanen Andalus da makamantansu su na hailarsu tana wuce wannan, tana kaiwa kwana 60. Da haka su Malikiya suka ce to ainihin nifasi zai iya kaiwa har izuwa kwana 60.
Nifasinsu. Na'am.
Sun duba al'adar waɗannan mutane.
Na'am.
To in ta zama tana daga cikin wanda al'adarsu take kaiwa, to wannan babu laifi. Sai dai amma ta duba jinin. Shi jinin irin na nifasi ne ko kuwa ya canja? In ya canja to kaga ya zama ba nifasi ba ne, ya zama jinin ciwo ne.
Istihada. Na'am.
Ya zama jinin ciwo ne. A nan ba zai hana ta sallah ba, ba zai hana ta azumi ba, ba zai hana ta zuwa miji ba, ba zai hana ta shiga masallaci ba, ba zai hana ta karatun Alqur'ani ba.
Alƙur'ani. Na'am. Allah ya saka da alheri. To muna da Maman Zulaikha ina ganin daga Jos akan layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya aiki malam?
Alhamdulillah, alhamdulillah Maman Zulaikha.
Yau to tambaya ta nace malam, dan Allah mace mai al'ada za ta iya yin alwala kamar da safe haka, ta zauna ta yi azkar, ta ɗauki ko da Ƙur'ani da ba izu ba ta ɗan karatu?
Mace ce tambaye ki. Na'am. Idan za ta iya yin alwala kuma za ta iya shafa akan safa, shine farkon tambayar.
A'a, a'a, ta yi alwala sai ta zauna kamar ba sallah za ta yi ba, to sai ta zauna ta yi azkar ta karanta Ƙur'ani ko da a ce ba izu 60 ba ne.
Sai ta ɗauki Ƙur'ani. Ƙur'ani. Na'am. To insha Allah.
Yawwa, to sai tambaya ta biyu malam. Idan mutum ya zo ya yi sallah kai ruku'u, to yana cikin rukun sai ke tunanin ya yi sallar, ya yi karanta Fatiha ko bai karanta ba. To zai dawo ya karanta Fatiha ne ko kuma mutum zai bar wannan iƙamar da ne ya sake sabuwa?
Sai da ya shiga cikin sura.
Malam, ya fahimci kan.
Mutum ne yana sallah da ya shiga cikin karatun sura sai yake shakkun ya yi Fatiha ko bai yi Fatiha ba ko?
Na?
To idan yana wannan shakkun zai sake sabuwar iƙama ne ko kuma kawai zai yi?
Eh, har ya kai ruku'u. Ya kai ruku'u malam.
Ya kai ruku'u ma?
Eh, ya yi ruku'u.
Eh.
Eh, sai ke tunanin ya yi sallah, ya yi yana ruku'u cewa ko bai yi sallan a bai karanta Fatiha ba, to malam zan da an karanta ko kuma ina sake na?
To insha Allah za ki ji ƙarin bayani. In na fahimci tambayar take, zai yanke sallan ne ya fara sabuwa ko kuma ya zai ya gyara ta ko?
Eh, eh, haka nake tambaya malam.
To insha Allah.
Jazakumullahu khairan.
Amin, amin. Wa jazakum. Aha, to mun gode sosai. Na'am. To malam, tambayar Ummu Zulaikha tana magana akan, tana tambayoyi guda biyu. Tambaya ta ɗaya akan matar da take jinin al'ada, ta samu ta yi alwala ta zauna ta karanta azkar, haka zalika kuma za ta iya ɗauko ƙur'ani da bai kai izo 60 ba ko wani sashi na alƙur'ani juz'i ta yi karatu da shi.
To, ai ba buƙatar sai ta yi alwala.
Alwalar ba za ta saba mata tsarki ba. Don haka kawo ba buƙatar ma sai ta yi alwala. Sa'annan zikirai ba a hana ta zikirai ba.
Na'am.
Duka wani nau'i na zikiri za ta yi, amma abin da ya shafi karatun Alkur'ani da ɗaukarsa, a nan ne magana take.
To.
Eh, a nan ne magana take. Shin karatun aka hana ko ɗaukan Ƙur'anin aka hana ko duka guda biyun aka hana? To shi ne malamai suka yi magana. Da Allah subhanahu wa ta'ala ce la yamassuhu illa al-mutahharun, ba mai shafarsa sai ainihin ababen tsarkakewa. To su waye ababen tsarkakewa? Idan an duba ayar da ta gabace shi da ya ce fi kitabin maknun, littafi abin killacewa, abin kiyayewa, to wannan lauhul mahfuz ne. Lauhul mahfuz ne. Da haka shi ake nufi da la yamassuhu illa al-mutahharun. Al-mutahharun a nan mala'iku kenan.
Na'am.
To a nan kenan kaga ba hana ɗauka ba kenan, don a ɗauka a ajiye a yi kaza, amma a karanta shine asalin abin da aka hana.
Me
Cewa ta ɗau ta karanta Alkur'ani ba ta da tsarki, sai abin da mai ahalari ya faɗa kamar aya ɗaya ko aya biyu don neman tsari ko kuma don kafa dalili. To wannan shine za ce. Don haka mai haila kawai ta shagala da zikirai da ɗan abin da yake tare da ita da ayoyin Alkur'ani. Sai dai in tana gudun mantuwa, wataƙila dama hadda ba ta yi ƙwari ba kuma tana gudun kafin hailata wataƙila za ta kai kwana 10 sama da haka za ta manta, to wannan ba laifi ta yi muraja'a da abin da ta haddace don kada ta manta shi.
Na'am. Na'am.
Amma ba wannan ba, to ta yi haƙuri da zikirai kawai da tasbihai da tahmidai har lokacin da za ta gama jininta sai ta ɗora ta ci gaba.
Na'am. To malam, kafin mu je tambayar ta biyu, akwai dan uwa Babawa daga Jos ya shigo. Bari mu amsa mai sai mu koma. Assalamu alaikum malam Babawa daga Plateau. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na muku fata alheri kai da malam.
To muna amsawa, mun gode.
A gaskiya su ta ma ba jin daɗin wannan shirye ke gabatar mana, muna karuwa sosai. Na kira ne ma malam fata alheri da kai gaba ki ɗaya saboda wannan karuwa da muke da wannan tasha. Allah ya ƙara albarka, Allah ya ƙara ilimi albarka.
Amin. Amin ya rabbal alamin.
Fatan za ku tashi lafiya. Allah ya malam gida lafiya.
To mun gode. Amin amin. To mun gode. Mun gode da addu'o'inku da fatan alkhairi da kuke zuwa da kuke bugowa ku yi. Allah ta'ala ya ba mu lada musu malan karantarwar da suke, mu kuma tambayoyi da muke da kuma karɓan wayoyinku. Allah ya sa mana shi a mizani na lada.
Amin.
Na'am. To kafin wata wayar ta shigo, Ummu Zulaiha daga Jos tana da tambaya ta biyu malam, da take cewa akwai, ok, to na'am, tana magana akan abin da ya shafi mantuwar karatun Fatiha sai da mutum ya kai ruku. Amma kafin nan ga Abdulsalam ya shigo, bari mu rubuta tambaye shi sai mu koma mata. Salamu alaikum malam Abdulsalam Zubair.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Ina malam fata ce.
Da malam yana amsawa.
Ina musu fata alheri dukkan su, malam Abdulwahab, su malam Dr. Bashir, dukkan su malam da yan kaya, duka dai malaman Kano muna musu fata alheri. Allah ya saka da su.
Amin amin, mun gode ƙwarai da gaske.
A tambaya na guda biyu ne. Na farko shine a jiya ne na samu wani malami yake cewa duk irin gidan da ɗa ya gina, ko da iyayen shi a ina suke, sai sun zauna a irin fiye da irin wanda ya gina ko ya gina musu irin shi, amma in bai yi haka ba, abin biyayyen da ya yi bai kai biyayyen da ya kamata ya ba, kuma bai halatta a ce ya zauna a gidan da shi ya gina fiye da nasu ba na iyayen shi. Shi ne nake so wannan abin malam ya ɗan taɓa mu, saboda yawanci za a ga akwai ƴaƴayen da suke da gidaje wanda ya fi na iyayensu gaskiya.
Gaskiya ne.
Sannan tambaya ta biyu shine kamar mutum ne da iyalansa misali.
Na'am.
Sai ya zanto cewa yana musu hidima ta wanda haƙƙi ta shafi haƙƙi, sai zanto su ma suna da aikin gwamnati da suke suna ɗan samu. Sai ya ce ba zai musu wanda yake wajibi ba, kawai su je su yi, amma wanda yake ɗan wajibi zai yi musu, amma wanda bai zama dole ba zai ba, saboda suna da ɗan ayyuka da suke samun wani abu. Shi kuma menene halaccin
Matan suna da sama da ɗaya ne?
Eh, suna da ɗan ayyuka da suke yi na aikin
Na fahimta. Abinda nake tambaya, matan sama da ɗaya ne kuma kowace tana da aiki?
Eh, sama da ɗaya, eh, sama da ɗaya.
Yawwa, na gane, na gane.
Eh, dukan su ne, ba wai ya zaɓi wani, a'a, kowanne yana da abin da take
Ya yawwa to na'am, abin da yake wajibi yana yi, amma sauran ɗan ihsani da sauran sai ya ce kowa ta yi a albashinta.
yana yawwa, ya ce ba zai yi ba, su je su yi da kansu, eh. To sai suke korafi cewa bai kyauta ba saboda ya ga suna aiki.
Eh. Eh.
To insha Allah za ka ji ƙarin bayani.
Insha Allah, Allah ya saka.
To ya aha, to mun gode. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Na'am. To malam, ita mai mantuwar karatun shakku kai akan shakku ne ba mantuwa ba akan karatun Fatiha.
To ai ta riga ta tafi ruku'u yanzu. Tunda ta tafi zuwa wani abu wajibi, to ba za ta dawo sai dai ta ƙarasa, amma wannan raka'ar sai ta jefar da ita.
Na'am.
In ya so sai ta ƙara wata raka'a akan wannan, wannan ta zama ƙari ita kuma, sai ta yi sajada ba'adi bayan sallah.
Na'am.
Ba za ta ce kuma sai ta sake ɗagowa ta dawo baya ba. Duk da
Eh, tana cewa ko har sai ta yadda sallar duka ta yi sabuwar iƙama.
A'a, kawai ta ci gaba da sallarta, amma wannan raka'a sai ta jefar da ita tunda ba ta da tabbas cewa ta yi Fatiha.
Ta yi Fatiha.
Kuma Fatiha kaga Ummul kitab ce. Dole ne sai da Fatiha. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ya ce la'allakum taqra'una ma'a qira'ati imamikum fala taf'alu illa bi ummil kitab fa innahu la salata liman lam yaqra biha.
Na'am.
Yace to yawa ne kuna karatu tare da karatun limamin ku, ya ce ku daina yi. Inda yana karatun bayyane ku saurare shi sai dai Fatiha. To wannan ku yi Fatiha ɗin domin babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba. To a bisa haka a wannan raka'a sai ta jefar da ita, sai ta zo da wata raka'ar, wannan sai ta zama ƙari, sai ta yi mata ba'adi.
Na'am. Allah saka da alheri. In muka dawo Kano, Malam Yusuf yana tare da mu yanzu haka akan waya. Bari mu amsa shi kafin mu dawo tambayoyin Malam Abdulsalam. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Amma alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am Malam Yusuf, bismillah.
An wuni lafiya?
A lafiya kalau, alhamdulillah.
To ina yi wa malam fatan alkhairi.
Na'am, Malam yana amsawa.
Allah ya ƙara taimakon malam. Ina tambayina a gurguje. Akwai abokina da muna magana da shi akan karatun Alkur'ani mai girma, irin falalashi da kuma wajen sauka.
Na'am.
Shi ne yake cewa akwai hadisi ai wanda ya yi magana idan ka karanta ƙul huwallahu ƙafa uku kana da lada daidai ga wanda ya sauke Alkur'ani. Sai ce to ka gani tun da haka ne ai ba ya tsaya yana wahalar da kanshi yana karanta Ƙur'ani ba, kawai bara ya ringa karanta ƙul huwallahu ƙafa uku. Na ce to mu kuma da muke ta karanta Ƙur'anin dole mun yi saukan nan gaba ɗaya ta ɗibe ka kwanaki sannan za ku yi lada da shi. Na ce to ko mu ma ƙul huwallahu za mu koma karanta kawai.
To insha Allahu za ka ji.
Sannan kuma tambaya ta biyu, akwai matata mun taɓa yi irin da kafin asuba haka in na tashi da daddare. To ni yawanci in na yi sallah raka'a biyu ni karatun Ƙur'ani nake. To in na yi ta karatun Ƙur'ani har dai lokacin asuba yayi in sai ta ce min to ai ni ba zikiri na yi ba ko wani abu irin wajen jajircewa wajen roƙon Allah ba. Ya ce to ai ni na karanta Ƙur'ani na gama ne addu'a ai duk ɗaya ne, ba sai na ɗau wani zikiri ina yin shi adadi kaza ba. Ni na fi ganewa in karanta Ƙur'ani izuzzuka na wanda ya wa isa. To hakan da nake yi shi ma roƙon Allah ne, ni in ta karanta Ƙur'ani ba sai na ɗau wani wurdi ina ta yi adadi kaza ba. Shi ya fi in ringa karanta Ƙur'ani ko kuma in ringa wuridin irin ko ya laɗifu ko wani abu in ta jan shi da daddare.
Na'am.
Sannan kuma tambaya ta uku, akwai
Kafin ka wuce a wannan ta biyun, ko ita tana nufin idan lokacin sahur ya yi, ma'ana a sulusun dare na ƙarshe, ɗan ƙarshen nan ya zamanto maimakon tilawa a dinga istighfari, ko shi take nufi?
a'a ba wai ba wai wannan ma take nufi ba, complete take nufi ko in ta yin sallah.
To shi gaba ɗaya dai daren.
Tunda ni yawanci in na tashi da daddaren ni ba na ɗan jin ka kuma.
Ita tana nufin idan ƙarshen dare ya yi gab da fitowan alfijir, kama a ce saura minti 15 a yi kiran assalatu, a wannan lokacin take nufi da ka bar karatu ka yi addu'o'i, ko ita tana nufin in dai ka tashi ko asuba sauran awa ɗaya, ƙara maimakon wannan karatun ƙur'anin ƙara ka yi wuridi ko ka yi azkar.
Ba shi take nufi ba. Ba shi. Eh, yau ko kuma in ta yin sallah.
Na gane.
Tunda ni in na tashi ni sallah raka'a biyu nake.
Na gane, na gane, na gane.
Yauwa. To sai kuma tambaya ta uku shine akwai wacce an rabu da ita, mijinta sun rabu tare.
To insha Allah.
To lokacin amma ita in ta haihu ba ta cika yin, in ta haihu tsarkinta ya riga ya zo.
To ba ta yin ƙara yin wani jini ko wani abu. To bayan da aka rabu tun garin ta yi jini uku ba ta koma ba, sai an ƙara ɗaura aure. To ita kuma wannan kaga immediately tana gama, a in dai tana shayarwa a cikin tsarki take. To kuma rabuwar ya kai kamar wajen wata 8. In za a dawo da ita sai an ɗaura aure ko kuma kawai dawowa za ta yi?
Saki nawa aka yi?
Ɗaya.
An yi saki ɗaya, an wuce wata 3 bai dawo da ita ba.
To amma ita yadda take, ita tana haihuwa kawai ɗaukewa yake a cikin tsarki take.
Ok, to ban gane in tana da ciki, abinda aka fi sani daga ran da mace ta ɗauki ciki za ta daina ganin al'ada har zuwa ta aihu. Idan tana shayarwa, akwai wadda in tana shayarwa za ta daina ganin al'ada tsawon lokacin da za ta yi yaye. Daga ran da ta yi yaye sai al'ada ta dawo.
Yawwa, to a wannan lokacin, a wannan lokacin da take shayarwa.
Ita tana cikin wanda in tana shayarwa ba ta ganin al'ada. Na'am.
Yawwa, yawwa, haka.
Na'am, na gane. Na gane.
Na'am, to haka ne.
To insha Allahu za ka ji ƙarin bayani. Sai dai kan ka wuce a wancan. Salamu alaikum Yusuf. To shikenan, Malam Yusuf ya katse. Na so in ƙara mai tambaya a tambayar shi ta biyu cewa to yana yin shafa'i da wutiri ne a farkon dare, shine dama abin da na so in tambaye shi. Na'am. To ina ganin saboda yanayin lokaci bari mu wai wayannan ma dai da ƙyar za su amsu. Za mu ba masu bugo waya yanzu haƙuri, a bari idan muka gama amsa waɗanda suke hannu insha Allahu inda hali sai mu buɗe musu layi. Ina ganin mun gama amsa ma maman Zulaikha Babawa daga Jos addu'a ya malam da mu ma baki ɗaya. Sai kuma Malam Abdulsalam yake cewa wani karatu suka ji jiya, to shine suke neman ƙarin bayani. Akwai wanda yake ce musu asalin biyayya ita ce ba za ka zauna a gidan da ya fi na mahaifanka kyau ba, dole ko ka gina musu wanda ya kai nakan ka. To malam menene ne?
Ita asalin biyan iyaye abin da suka yi wa ɗa ba a iya yi har abada.
Na'am.
Sai dai mutum ya kwatanta ya kamanta. Wannan shine abin da Sayyidina Umar ya gaya wa wani da ya ɗauko mahaifiyarsa tun daga Khurasan har yana goye da ita har ya zo ya ɗawafi da ita. Sannan da ya haɗu da Sayyidina Uthman, ya haɗu da Sayyidina Umar, tana zuban masa da yau, tana kaza, tana bayansa. Ya ce ka ga daga ga inda na ɗauko ta tun daga Khurasan har zuwa nan. Ya kake gani na biya ta haƙƙinta? Ya ce ai ko harbin naƙuda ɗaya nata baka biya ba. Ce ko harbin.
Allahu akbar.
Da haka iyaye duk abin da za ka yi ba biyan su za ka yi ba. Abin da ake so ne kyautatawa. Amma ace sai ka yi daidai da nasu, wannan ba a ɗora wa mutum wannan ba. Kawai dai ya zama ka yi musu abin da za su ji a ransu cewa eh sun samu gamsuwa.
Na'am.
Sun wane ya kula da mu, wane ya kyautata mana, to ya isa. Ba za a ce 100% sai ka yi musu ba. Amma wajen ciyarwa, wajen tufatarwa, wajen kaza iyayenka talakawa ne, to wannan ci da su da sha da su da mai duk ya koma kanka. Inda ka san kana ci da gidanka su ma ka ci da su.
Na'am.
Amma shauran abubuwa waɗannan ya zama dai kyautatawa ne.
Na'am. Allah ya saka.
Allah ma kyautatawa ya ce, bai ce sai ka yi daidai ba.
Na'am.
Ta yi wa Abdullahi wala tushriku bihi wa bil walidaini ihsanan.
Ƙwarai.
To ihsanan abin da za su ji a ransu cewa eh wane yana kyautata mana, wane yana kula da mu.
Na'am.
To wannan ya isa.
Alhamdulillah. Dama yanayin ma zama yana iya bambanta, ta yi suna ƙauye bayan Allah buƙatuwansu in kai musu na'am.
Eh. To ka gani kowa da irin nasa. Wani ma abun ka ce za ka yi musu irin naka ma me za su yi da shi?
Na'am, gaskiya ne sosai, gaskiya ne.
Ai ba za su yi da shi.
Allah saka da alkhairi. Malam sai magana tambayar shi ta biyu. Ok, sai yake cewa tambaya ta biyu, mutum ne yake da mata, to duka matan suna yin aiki da suke samun kuɗi. Sai ya ce to duk abin da shari'a ta ɗora mai na wajibi zai musu, amma abin da ya kyautatawa ne ya ajiye a wannan kuɗin da suke samu su yi.
To ai wannan shi kenan. Ai ya gama ai. Tunda suke sauke wajibi, me aka ce da hadisin Mu'awiya bin Haida? Ita bai ce ma haƙƙu zauji a hadina alai. Yace an tuɗimaha iza ɗa'imta wata kasuwa iza saita. Ka ciyar da ita yadda ka san kashi, ka tufatar da ita yadda ka san ka tufata, kuma ka ba ta matsuguni, ka ba ta kwana. In kai wannan shawarar hatta Ko da ba sa aiki, ai kyautata wasu zuwa gare ka ma ba lallai ta zama ɗaya ba.
Ƙwarai.
To don haka yi wasu abubuwa a gefe ma ba lallai ya zama ɗaya ba. Sai kaka bayyana yadda zai zama fitina a cikin gidanka.
Na'am.
Domin inda jubilatul qulubi ala hubbi man ahsana ilaiha. An gina zukata, an halicce ta a bisa son wanda yake kyautata mata. To idan akwai wacce tafi kyautatawa, za ka ji kai ma ranka ka fi kyautatawa da ita, ka fi son ta da shauransu. To abu dan wani ihsani ko wani alheri ko a na abin da ya shafe ta nata na kankanta bayan abu na wajibi, wanda dan kai mata ba kai laifi ba.
Gaskiya ne.
Mun ga sai da inda annabi yake da Aisha dai ko? Mun ga yadda take a gurinsa, mun ga yadda su shauran mata kuma sun san haka, amma sun haka suka yi haƙuri suke zaune.
Ƙwarai. Na'am.
Sa'annan wajen ko da abin da yake wajibi ne, akwai abin da ake cewa ba za mu shiga je cikinsa da mu abin da ake cewa nikahu tisiyar. Kaga wannan shi kuma wani abu ne daban. Abin da yake wajibin ma ita ce ta ɗauke wani ɓangare saboda dai a zauna lafiya, ita dai ta samu ta yi aure, wannan ma ba komai a ciki.
Lafiya. Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Dan uwa Malam Yusuf yana da tambayoyi wajen guda uku. Tambayar shi ta farko yana cewa akwai abokinsu da yake ganin shi yanzu ba sai ya dinga takara yana sauka ba, ko sai ya dinga tilawa yana sauka ba, saboda ya ji an ce hadithi ya ce ita suratul ikhlasi tana daidai da 1/3 Alkur'ani. Shi ne yake cewa to su ma malam su dawo ikhlasin kaɗai.
A ba haka ba ne. Ai da aka ce tana daidai da ita, da aka ce suratul ikhlas ta'dilu thuluthal Qur'an.
Na'am.
Qur'ani abubuwa uku ne: tauhidi da ƙasas da kuma ahkam.
Na'am. Na'am.
To suratul ikhlas ta ɗauka shi ɗaya.
Ƙwarai.
Ma'ana duk abin da ya shafi tauhidi to suratul ikhlas ta tare shi.
Tauhid.
Da haka ka ɗau kashi ɗaya na abin da Ƙur'ani ya ƙunsa. Shauran ayoyi masu bayani ne akan abin da suratul ikhlas ta zo da shi.
Na'am. Na'am.
To wannan shi ne daidaita da sulusul Qur'an. Ba wai shi kenan ka karanta ta ka abu da wancan ko gashi an ce ainihin harafi ɗaya ma kana da lada.
Harafi. Lada 10.
Kowane labari manzo Allah ce ba zan ce alif lam mim harf ba, a'a alif harf ko lam harf mim harf.
Haraf.
To kaga ya za a yi wanda ya karanta wancan kuma ya zama ɗaya kawai da wanda ya karanta suratul ikhlas.
Na'am. Na'am.
Daidaita a wajen abin da Ƙur'ani ya ƙunsa.
Na'am malam.
Duk da wasu ma suna fassara ta ne da ladan, amma kuma ba yana nufin in ka ce to sulusul Qur'an to ya za a yi kuma wancan ya yi Ƙur'anin baki ɗaya a zama ɗaya.
Na'am. Gaskiya ne. Sannan malam yana da kai magana idan ana magana su harafi da sauransu, mu'uzamin suratul ikhlas a Qur'ani da ake bugun Misra ko ɗan Madina ba ta wuce sadara biyu ake rubuta ayoyin.
To ka gani, to ka gani.
To can kuma in ka ɗauko a ce mutum zai ɗauko a ce daga Baƙara ne zuwa suratul Tauba tsakiyarta ko inna masabilu ko ya ataziruna.
To sadara nawa ce? Eh, eh.
To ya ce in wannan ne za ka ga malam aƙalla shi sai an samu wajen shafi goma goma so 20.
To, sosai ma kuwa.
To kaga wajen shafi 200.
Tunda galibi shafi 9 shafi 10 ne.
Goma, sai an samu wajen ma shafi 200 kafin na ta Allah saka da alheri.
Eh, to ka gani.
Masu kula da lokaci suna cewa minti 2 kaɗai ya rage mana a lokacin kulla fatawa. Tambayar shi ta biyu yana magana idan ya tashi da daddare yana yin raka'a biyu a matsayin nafila, daga nan kuma sai ya hau tilawa ko ya hau takara. Sai matar shi take ce mai a'a, abin da ya fi shine ko dai ya jera sallar dare ko kuma ya yi addu'o'i da azkar da istighfari. Me za ci?
Shi ma Ƙur'ani zikiri ne.
Na'am.
Innahu la zikrun laka wa liqaumik. Kaga Ƙur'ani zikiri ne. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun.
Wa inna lahu lahafizun.
Don haka Ƙur'ani ma zikiri ne. Sai dai kawai kamar yadda Malam Umar ya so ya magana cewa a yana ƙoƙari ya yi witiri ko kawai raka'a biyu shi kenan. To in baya yi to lallai yana kamata ya yi witiri. Shi ne ko raka'a 5, 7, 9, mafi yawa kuma shi ne 11 wanda Manzo Allah yake yi. Shi ne Aisha ta rawaito Manzo Allah baya wuce raka'a 11 ainihin a dare.
Ƙara.
To ya zama yana wannan, in yi wannan kuma sai ya shagala da karatun Alƙur'ani, shi ma zikiri ne.
Na'am. Na'am.
Sannan idan ko Ƙur'ani yake baya wasu addu'o'i, to kamar yadda ya zo a hadisi cewa wanda ainihin ambato na ya shagalar da shi gabarin roƙona, to zan ba shi fiye da abin da nake ba masu roƙo.
Allahu akbar.
To don haka kaga karatun Ƙur'ani kawai tsuransa shi ma roƙon Allah ne.
Na'am.
Da haka in dai ya samu yana ƙiyamun laili ɗinsa raka'a 11, to shauran kuma ya shagala da Ƙur'ani ma, alhamdulillah, ya yi zikiri, ya yi addu'a, duk ya haɗa komai da komai a ciki. Ballantana ya gama karatun Ƙur'ani ya tawassuli ya ce Allah dan karatun Ƙur'ani da na yi kaza kaza kaza, shikenan duk an gama. Ba sai ya ware na wasu zikirai kuma daban na abun nan ba. Insha
Allah ya saka da alkhairi. Tambayar da za mu rufe da ita a gurguje, malam ya yi tambaya akan matar da aka sake ta tana shayarwa. Ita kuma ɗabi'arta in tana shayarwa ba ta ganin jini. Don haka su dai lissafin da suke mata ta kowane lissafi ta gama idda ba tare da mijin ya dawo da ita ba. An samu wata 8 da yin wannan sakin. To malam, idan yana son ya dawo da ita ya za a yi? Da na so in ce ko ya bi mu bashin tambayan Allah kai mu sati mai zuwa saboda yanayin lokaci, amma mun sanya.
To ma'ana mijin da yake so ya dawo da ita.
Shi yake son ya dawo da ita amma lokaci ya ja.
To.
Ba su alo ma'ana suna kyautata tsammanin ta gama idda. Bai ce ya dawo da ita kafin ta gama idda ba.
Ita wacce ba ta ganin jini iddata tana tsawo.
Na'am.
Wanda malamai suka ce za ta yi wajen shekara guda ne iddata.
Na'am.
Da wata 3 kamar shi ne na idda, wata 9 na sauraro, kamar juna biyu ne da ita.
Zuwa ta
Yauwa, to ta haɗa shekara guda shi ne za ta yi, shi ne alama ta fita daga cikin wannan ainihin idda tata.
Na'am. Na'am.
Don haka kaga kenan in ya dawo da ita a wannan kwanaki tunda ba ta ganin jini sai ta sha, sai ta yaye.
Na'am.
To kamar ya dawo da ita ne a cikin lokaci.
Na'am. Tunda dama ya ce wata 8, har yanzu akwai bonanzan wata 2 da suka rage.
Sai Insha Allah.
To Allah ta'ala ya ƙara haɗa wato zamantakewa ta yi ƙarfi.
Ta zama ƙarfi.
Na'am, insha Allah.
Samu zama lafiya.
Amin. A gaskiya ne.
Allah ya kaɗe fitina da dukkan sharri da dukkan abin ƙi.
Amin.
Allah kuma ya zaunar da iyalanmu da yaranmu baki ɗaya lafiya, ya sa da mu da alkhairi baki ɗaya.
Amin. Allah ya saka da alkhairi. Yau masu kallo, abin da rage sai dai mashi malamin mu Ashak Dr. Khidir Bashir Abdulhamid godiya bisa wato kasancewa da mu a wannan awa ta fatawa. Allah ya ba su ladan karantarwa da suke yi dare da rana a wannan kafa da ma wasu kafafe baki ɗaya. A madadin dukkanin abokanan aiki da suka hada da Muhammad Sunusi da Ammar Muhammad Sulaiman da kuma Muhammad Mala da ke ɗakin nuna shirye-shirye, Aliyu Muhammad Ibrahim da ke sada da ku ta wayar tarho, Aliyu Muhammad Ibrahim da ke sada da ku kai tsaye ta shafinmu na Facebook, sai kuma Najib Ibrahim Gabari da ke jagorantar shirin. A madadin dukkaninsu waɗanda na ambata, ni mai gabatarwa Umar Alhaji Yusuf nake cewa ku kasance lafiya, ku ci gaba da bibiyan Afirka TV3 ko da yaushe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.